A yayin wani jawabi da ya furta lokacin da yake gabatar da rangadi a ƙasar Isra'ila akan ƙudurin tsagaita wuta, Marco Rubio ya bayyana ƙudurin da wasu majalisa suka kaɗa a majalisar Knesset ta Isra'ila akan mamayar yankunan West Bank, ma'ana yankin yamma da kogin Jordan, a matsayin wata muzantawa ko kuma ƙasƙantawa ga shugaban Isra'ila Netanyahu. Daga Moscow, shugaba Putin ya buƙaci ci gaban tattaunawa da ƙasar Amurka duk da soke ganawar Budapest, ya bayyana cewa a kowane lokaci tattaunawa ta fi rikici. Ƙasar Hungary ta bayyana neman hanyoyin da za ta bi domin kaucewa takunkuman man ƙasar Rasha wanda shugaban ƙasa Trump ya ayyana, kamar yadda Firaministan ƙasar Viktor Orban ya bayyana. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter, cikakkun labaran yammacin yau. Abin lura, wannan labarai sun kasance sai har rahotanni daga jaridu manya-manya na tarayyar Turai daga Gabas Tsakiya. Duk abin da aka furta ya kasance wallafa ta jaridu, bai kasance ra'ayi na mai wannan shafi ba. Mu fara daga Moscow, shugaban ƙasar Rasha Putin ya bayyana aniyar ƙasar Rasha akan ci gaban ganawata da ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa a kowane lokaci ganawa domin warware al'amura sun fi gudanar da warware su cikin rikici, duk da kasancewar shugaban ƙasar Amurka ya soke taron tattaunawa wanda aka tsara za a gabatar da shi a Budapest. Putin ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai a birnin Moscow, inda ya bayyana cewa ƙasar Rasha za ta ci gaba da bin hanyoyin diflomasiyya domin warware wannan takaddama duk da sabbin matakai na tsaurarawa wanda shugabannin ƙasar Amurka suka gabatar tare da tarayyar Turai. Tattaunawa a koyaushe ta fi kawo sauyi a kan ci gaba da irin wannan gaba. Mun shirya domin hawa kan teburin sulhu tare da tattaunawa da ƙasar Amurka, matuƙar ƙasar Amurka ta nuna irin wannan niyya, a cewar shugaba Putin. A cewar fadar Kremlin, an shirya taron Budapest domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro, nukiliya tare kuma da al'amuran ƙasashen tarayyar Turai ta NATO. Sai dai shugaban ƙasar Amurka ya soke wannan tattaunawa biyo bayan waɗansu tsamin dangantaka tsakaninsa da Rasha, Siriya da kuma ƙasar ta Amurka ba tare da wani cikakken jawabi ba. Putin ya bayyana cewa Rasha ba ta rufe ƙofofin tattaunawa ba har yanzu, kuma za ta ci gaba da bin hanyoyi na diflomasiyya domin tabbatar da an warware wannan rikici tsakaninta da ƙasashen tarayyar Turai da ƙungiyar ƙawance ta NATO cikin ruwan sanyi. Shugaba Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha ba ta neman rikici da kowa, sai dai ta kasance tana kare muradun yankinta ne. Ya bayyana cewa duniya za ta fi zaman lafiya matuƙar wannan ƙasashe manya guda biyu suka koma kan teburin sulhu domin warware takaddamar da ke tsakaninsu. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya bayyana ƙuri'un da aka kaɗa majalisar Yahudawa ta Knesset a matsayin wani abu mara amfani, wanda ya bayyana cewa ba zai canza matsayin Amurka akan shirin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Sakataren ya bayyana cewa wannan ƙuri'a an kaɗa ta ne domin muzantawa ga Firaminista Netanyahu. Daga birnin Budapest a ƙasar Hungary, Firaministan ƙasar ta Hungary Viktor Orban ya bayyana cewa ƙasarsa na aiki tuƙuru don tabbatar da ta kaucewa takunkuman da ƙasar Amurka ta sanya a kan manyan kamfanonuwan man ƙasar Rasha. Firaministan na ƙasar Hungary Viktor Orban ya bayyana cewa a halin yanzu yana tattaunawa da manyan kamfanonuwan mai na ƙasar MOL domin tabbatar da hanyoyin da za a bi a kaucewa wannan takunkumi ta hanyoyi wanda suka kasance na doka ba tare da karya ko kuma karya ƙa'idojin ƙasashen yamma ba. Firaministan ya bayyana haka ne a gaban 'yan jarida a birnin Budapest, inda ya ayyana cewa a halin yanzu ƙasarsa ta himmatu gurin tattaunawa da manya-manyan masu kamfanonuwan mai mallakin ƙasar MOL domin tabbatar da kaucewa wannan takunkumi ba tare da karya ƙa'idojin ƙasashen yamma ba. Mun san matsin lambar da ke tasowa game takunkumin ƙasar Amurka, amma ya zama wajibi mu bi hanyoyi na doka wanda za mu kare jama'armu da kuma ƙasar Hungary daga matsalar rashin mai da makamashi, wanda ya bayyana abin a matsayin abin damuwa. Orban ya bayyana cewa za mu ci gaba da ayyuka cikin doka domin tabbatar da cewa ba a samu ƙarancin mai ko kuma hauhawar farashi ga al'ummarmu ba. To amma ga masana tattalin arziki sun yi hasashen cewa wannan mataki na ƙasar Amurka zai iya haifar da cikas ga wasu ƙasashe a tarayyar Turai waɗanda ke dogaro da man Rasha, musamman ƙasar Slovakia da kuma ƙasar ta Hungary, wanda aka ayyana cewa suna amfani da kaso mai tsoka na man ƙasar Rasha, musamman ta hanyar bututun Druzhba wanda yake kaiwa zuwa ga ƙasashen. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance sahihai na gaskiya daga manya-manyan jaridun da ake bugawa a faɗin duniya. Dukkan abin da aka ji an ambata a cikin labarin ba ƙagagge ba ne ba, sannan kuma ba a furta shi domin raɗin kan mawallafi ba.